أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake saduwa cikin wani shiri, kuma na mana barka da sallah. Wannan shine karatunmu na farko bayan wucewar watan azumin Ramadanu mai albarka. Allah, mun roƙe ka, abubuwan da suka ka gabatar a daren Lailatul Qadari, cikin ikonka da girmanka da ƙudurarka, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. ‘Yan uwa musulmi, babu abu mai alkhairi mai albarka irin ka rufa wa ɗan uwanka musulmi asiri. Rufe asirin musulmi rufe asirin kanka ne. Tonawa ɗan uwanka musulmi asiri tonawa kanka asiri ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana akan haƙƙin haɗarin zina, ya ce wala taqrabu zina. Zinan nan ba wai ku yi ba, kar ma ku kusance ta. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Alƙur'ani ya zo musu, ana magana idan an samu mutum yana zina da shaidu guda huɗu aka tabbatar, idan ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa aure ba bulala 100, a bakuntar da shi a wani guri. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa leƙa al'aura. Babu wani sahabin Annabi da ya zo da wani mutum da ƙarfin tsiya ya ce, ya Rasulullahi, wannan ya yi zina kaza da kaza da kaza da kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sahabbansa ba a samu ba. Saboda me? Saboda rufin asiri da sutura. Ma'iz wani bawan Allah ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya gaya manzo Allah ce ya yi zina. Annabi ya kau da kansa. Isa ke zuwa ya ce, ya Rasulullahi, a tsarkake ni, na yi zina. Manzo Allah ya ce a sansa da bakinsa ko giya ya sha. Aka yi wannan, me kuma ya faru? Ƙarshe dai sai da ya kirari. Annabi ya ce aje a jefe shi. Ana jefe shin sai share a guje ya gudu, sai da aka bi shi har Annabi yake cewa, to me yasa ba ku ƙyale shi ba? Yan uwa musulmi, ita kanta matar da ta zo ta ce ta yi zina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kau da kansa, ta kuma nuna cewa ta yi fa zina. Annabi ya ce ta je ta dawo. Ta dawo ta ce tana da ciki. Annabi ya ce ta je ta haihu. Ta tafi ta haihu. Da ta yi tafiya ta ma ta tuba tsakaninta can da Allah, ba ma wanda zai nemo ta. Ta haihu ta zo da ɗan, Annabi ya ce tafi ki shayar. Ta je ta shayar da ɗan, ta zo, Annabi ya ce wa zai karɓe shi? Wani sahabi ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe ta. Aka jefe ta, ta mutu. Annabi ya ce a yi mata wanka a kawo ta, zan mata sallah. Aka zo da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ta yi zina, an jefe ta, kai mata sallah. Annabi ya ce, ai Umar, ta tuba, tuban da za a raba wa mutane 70 irin na Madina da ya ishe su. Mutum 70 irin na Madina, irin sahabin Annabi, da ya ishe su, saboda ita ta kawo kanta. Saboda haka yan uwa, wayar hannu ta zama bala'i, babu wanda ya tsira. Sannan waɗanda suke laifukan su kuma, maimakon Allah ya yi maka sutura, ka yi lalata ba wanda isa ne, ka sha giya ba wanda isa ne, ka yi luwaɗi ba wanda isa ne, don me za ka zo kana tona kanka asiri? La yuhibbullahu jahar bisu'i. Ke kuma kin je kin yi maɗigo tsakaninki da ƙawarki, babu wanda ya sani. Don me za ki fito kina gayawa mutane kin yi? Ba kya tuba tsakaninki da Allah? Wa kika yi wa laifi?
Kai kuma ka samu wani na shan giya, ka samu wani yana zina, ka samu wata mace tsirara, ka samu wata da 'yar uwarta suna lalata, suna maɗigo. Menene naka na baza wannan sharrin? Wace riba ka ci? Ya Allah, wanda ka baza ɗin musulmi ne ko kirista ne ko ma ba shi da addini, mecece ribar ka in ka tona masa asiri? Ina yiwuwa kana da ƙani ko kana da wa ko kana da ƙanwa ko kana da 'yar uwar uwarka ko kana da 'yar uwar mahaifinka ko kana da wata sirikarka ko wani sirikinka. In an yi masa haka, ranka zai so? Kuma 'yan uwa musulmi, wannan waya ta hannu sharri ce. Idan akwai alkhairinta na kasuwanci, na zumunta, to sharrin kuma ya fi hatsari. Mafi yawa ba ma ɗaga alkhairi, mun baza sharri. Yanzu idan kai wa gwamna na jihar ka addu'a, ba kowa zai ji ba. In ka dankara masa ashar, kafin rana ta faɗi kowa sai ya ji, saboda alkhairi baya fita da gaggawa sai sharri. Ina jan hankalin 'yan uwa, kuma ina nasiha ga 'ya'yanmu, ƙannanmu ko jikoki ko maƙotanmu ko 'ya'yan 'yan uwa masu shirya fina-finai. Da sukan yi fina-finai, mutane suna sha'awa, a zauna ana kallo, an yi shi akan kaza, an yi shi akan kaza. Yanzu ya zama tonan asiri da ƙyashi da maganganun da ba su dace ba. Don Allah, don Allah, don Allah, mu almajirai kamar ruwa ne mai wanke datti. Ruwa mai wanke datti ba a so ya ɓaci. Idan ya ɓaci, to kuma mai zai wanke ruwan? Ba ma so bakin da zai yi wa'azi ya faɗi baƙar magana ga ɗan uwa musulmi ko ‘yar uwa musulma. Duk abin da za mu yi, mu dinga waiwayawa muna duba me Allah yake a cikin wannan abin, me Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki akan wannan abin. Mu ji tsoron Allah wajen yada mummunan aikin 'yan uwa. Kai ma in an yi maka, ranka ba zai so ba. Anas ɗan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man laqiya akhahul muslima", wanda ya gamu da ɗan uwansa musulmi, "bima yuhibbu li sirruhu", ka gama da ɗan uwanka musulmi, ka faranta mar ya ji daɗi, sarrahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama, Allah zai faranta maka ranar alkiyama. Duk abin da ka gani tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, sai ka bayyana farin cikinka da murna, to Allah zai faranta maka ranar alkiyama. Imamu Muslim da Imamu Tabarani da isnadi kyakkyawa shi ruwaito wannan. Ina so na faɗi alkhairin kafin dawo sharrin da zai bi bayan mai tona asirin ɗan uwansa. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce: "Man nafasa an muslimin kurbatun min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama." Duk wanda iyaye wa ɗan uwansa wani baƙin ciki a nan duniya, yana cikin wani damuwa, baƙin ciki, sai ka zama sila ko ka kai shi inda wannan abin zai wuce, ko kai da kanka kai mar abin da wannan baƙin cikin zai wuce, Allah zai yaye ma baƙin cikin duniya da na lahira. Ba ma kamar na lahira, inda ba wanda zai karɓe ka sai Allah. Wa man satara ala muslimin satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya wa dan uwansa sutura a nan duniya, leƙawa kai haka, kana ɗaga windo ko ƙofa sai ga wani na zina, sai ka rufe.
Saboda kai kaɗai baka isa ka ba da shaidar zina ba. Idan ka fita ka faɗa, suka yi ƙararka saboda ka ce sun yi zina bayan kai ka gani kai kaɗai, ba shaidu guda huɗu adalai, sai an maka bulala guda 80. Kana buɗe ƙofa sai ga wani ashe giya yake sha, sai ka rufe ƙofa. Kana leƙa wani guri sai ga wata da wata suna maɗigo, sai ka rufe ƙofa, ko kuma sai ki rufe ƙofa in ke mace ce ‘yar uwarsu. Kana buɗe ƙofa sai ga wani da wani suna luwaɗi, sai ka rufe ƙofa. Kar ka fito ka faɗa, amma kar ka ƙyale su. Wani haba, wani haba, kamar kai da Allah, me za ka yi da wani namiji? Allah ya sauƙi, Allah ya yi, Allah a dinga hattara. In ya ganka sai ya ji kunyarka. Kaga wani na shan giya, sai daga baya ba kowa ka ci habawa ne, habawa ne, kamar kai habawa ne, ai na ɗauka ma ka daina wannan, ai kayan yara ne irin marasa mutunci, habawa ne, Allah ya sauƙi, Allah ya yi maka. Gobe in ya ganka sai ya ji kunya. Ke kuma ke ga wata suna maɗigo, kar ki faɗa, kar ki faɗa, habawanci, habawanci, mijinki baya kwanciya da ke ne, ko me ya faru ne? Ga kina da aure, ko kun ba ki yin aure ki dan ji daɗi tsakaninki da mijinki. In ta ganki gobe sai ta ji kunya. To haka irin waɗannan. Amma in ka fito, wani eh, kai duniyar nan la ilaha illa ce lafiya, ai wani na samu yana shan giya, shi kuma in ya fita sai ya gaba sai ya faɗa. Ai wani na samu da shi da wanci, in ya fita sai ya gaba sai ya faɗa. Ai wani ai kaza na samu ana kaza, sai ya faɗa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man satara ala muslimin, duk wanda ya wa ɗan uwansa musulmi sutura, satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Sai kai ma kayi wani abun ba kowa, Allah sai maka sutura a duniya da lahira. Saboda me? Kayi wa ɗan uwanka sutura. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi muslim. Allah yana tare, yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya taimaki ɗan uwansa musulmi. Imam Muslim da Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Ibn Majah sun kyautata wannan hadisi. Yan uwa, a guji tona asirin yan uwa. Mutane da yawa suna maganganu, mutum yana musulmi ubansa ba musulmi ba. Wannan ma wani abu ne babba. Dole ne sai babansa ya musulunta? Idan ita musulma ce tana aure, dole ne sai uwarta ta musulunta? Idan shi yana musulmi, dole ne sai kakansa ya musulunta? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da nassin Alƙur'ani, sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da nassin Alƙur'ani, lokacin da Abu Ɗalibi ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ne mahaifin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Da ya zo mutuwa, Annabi ya zo ya ce, ya wan babana, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ni zan maka shaida a gaban Allah ka tafi aljanna. Sai ce, Muhammadu, wannan kalma duk wanda ya faɗa na sani, abin da ka faɗa Allah zai bashi, amma ranar alƙiyama abokaina su nan sun tafi wuta, ni a ga an yi wani ɓangare da ni gidan aljanna, abin kunya ne a gurina, ka ƙyale ne mutu addinin gargajiya. Allah ya ce da manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, ba za ka shiri wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Banda wannan, da Abu Ɗalibi ya rasu, saboda ƙaunar da ya gwada wa manzon Allah, soyayya ba ta wasa ba, bai hana masu kare Annabi su kare shi ba, sai da wallahu ya asimuka minan nasu ta sauka. In Annabi zai yi wa'azi, ya turo samari ya ce ku tsaya, kar ku bar wani ya taɓa Muhammadu. Da ya mutu, Annabi hankalinsa ya tashi, Allah ke gafara ga wan babana, Allah ke gafara ga wan babana. Allah ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu Allah ce Muhammadu bai kamata ga annabi ba da wanda suka yi imani. To su ma sahabbai akwai waɗanda iyayensu suka mutu kafirai, sai suka ji annabi yana wa ɗan uwan babansa addu'a, su ma sai suka dinga yi wa iyayensu addu'a. Sai Allah ya ce bai kamata ga wanda ga annabi ba da wanda suka ba da gaskiya da annabi su nemi gafara ga mushrikai ko da makusantansu ne. To kun ga sahabban annabi sun fi kowane mutum daraja a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu kamar a gurin Allah, amma ga matsayinsa da ɗan uwan mahaifinsa. Wannan kuma alƙiyama ta tsaya tsakaninsa da ɗan uwan mahaifinsa, tsakaninsa da ubangijinsa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, idan mutum yana musulunci, ubansa mahaifi ya mutu, shi kuma yana kafiri ba musulmi ba, ba laifi ba ne ka yi mata ta'aziyya. Wani ashe mahaifinka ya rasu, to Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ka ga wa ‘yan uwanka ina musu gaisuwa, Allah ba da haƙuri. Tunda ba dama ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kira ma kabarinsa, a'a, Allah ya baka haƙurin rashin babanka. Kuma wajibi ne dan babanka kirista ne, wajibi ka bashi abinci, wajibi ka ɗinka masa sutura, wajibi ka gina masa inda zai kwanta, wajibi ka bashi abin da zai toshe kishirwarsa da yunwarsa. In ku kaƙi, Allah ba zai ƙyale ka ba. To saboda haka yan uwa, mu dinga rufa mu yan uwan asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. La yuzlimuhu, ba a son ka cuci dan uwanka musulmi, ba a son ka bika dan uwanka musulmi gurin makiya. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya zama cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, to Allah zai biya maka taka buƙatar. Wa man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa ɗan uwansa damuwa da baƙin ciki, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya yaye masa baƙin cikin duniya da na lahira. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa ya dace, la yasturu abdu abdan fi duniya, bawan Allah bai wa ɗan uwansa sutura ba a duniya. Wani abu ya taso mar, kai masa sutura, illa satarahu Allahu yawmal qiyama, rawahu Muslim. Allah sai ya rufa maka asiri, ya maka sutura ranar alkiyama. Zuhair dan Hazam katibu Uqbata dan Amir, akwai sakataren Uqbata dan Amir radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce da Uqba, inda lana jiranan, ina da makota, ya shirbuna alhamra, suna shan giya, wa anni da'in lahum shurba, zan kirawo 'yan sanda su kama su, wato ma'aikatan hizba irin na wancan lokacin. Kala, sai uku ba ce la ta karkai, wa izhum wa haddidhum, in musu wa'azi ka tsoratar da su. Kala inni nahaituhum falam yantahu, yace ai na musu wa'azin, na gaya musu, na tsoratar, sun ki. Wa ana da zan kira musu 'yan hizba don su kama su. Uqbatu dan Amir radiyallahu anhu sai ce wai haka karkai, la tafa'al, karka aikata. Fa inni sami'tu rasulullahi, naji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man satara auratan faka annama ahaya mau'uda, wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri kamar ya raya wadda za a kashe, sai ka finciko ta, ka tsere da ita daga mutuwa. Allah tabaraka wa ta'ala zai baka ladan karaya wadda ta mutu fi kabari a cikin kabarinta. Imam Abu Dauda da Nisa'i sun rawaito wannan. Kai jama'a, addinin musulunci kullum rufin asiri yake so da sutura. Addinin musulunci kullum wanda ya rufa wa musulmi asiri kamar wanda ya raya yarinyar da aka binne da rai cikin kabarinta. An binne yarinya misali, wanda ya binne ya tafi, sai ka je wuf, sai ka tone ta.
Ka karkaɗe mata jikinta tana kuka, ka tafi da ita gida. An sa ta a kabari, kai sai ka raya ta, ka tono ta. Ko kuma malamai sun yi magana iri-iri akan wannan da yawa. To duk wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rufa masa asiri a duniya, kuma zai rufa masa asiri in alƙiyama ta tsaya. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Makahul. Shi haƙiƙa Uqbatu dan Amir, Allah ya ƙara masa yadda, tsakaninsa da wani bawan Allah akwai wani abu. Sai ji muryarsa, sai masa izinin ya shigo. Sai ce, ni lam atika zahiran, ni kaga ba zuwa ne in ziyarce ka ba, walakin ji'tuka li hajatin, na zo maka ne ina da wata buƙata. Sai ce, mecece? Ice, a tazkuru yawma kaza, zaka tuna ranar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man alima min akhihi sayyi'atan fasattaraha satarahu Allahu alaihi yawmal qiyama, satara Allahu alaihi yawmal qiyama. Ka tuna wani abu da Annabi ya faɗa wata ran? Annabi ya ce wanda ya san wani tonan asiri ga ɗan uwansa, ko wani ne ya saci kayan wani, ko ya ɗebi dukiyar wani, kai ka gani ba wanda ya gani, wani eh, dan Allah mai damar, mai damasa, kar ka saki. Duk wanda ya san wani mugun aiki game da ɗan uwansa ya masa sutura, ranar alƙiyama Allah zai masa sutura shi ma. Ya ce eh, na ji wannan. Ƙala li hadha jitu, ya ce abin da ya kani kenan wajenka, ba zuwa ne in gaishe ka ko ziyara ba, a'a, na zo ne in tuna maka, kai ma ka tuna. Annabi ya faɗi wannan ko bai faɗa ba? Ya ce na ice ya faɗa. Ice to abin da ya kawo ni kenan wajenka. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara musu yadda gaba ɗaya shi da mahaifin, ya ce man satara auratan, wanda ya suturce al'aura. Me al'aura? Duk abin da wani zai ji labari game da ɗan uwanka ya ce a shatir, kai ka sani amma wancan bai sani ba, sai ka rufa masa asiri, ya ganka ya san ka gan shi, ya sunkuyi da kai. To kai ma sunkuye da ke cewa ne, Allah ya sauke maka kuma Allah ya tsare mana. To Allah a dinga kulawa da haƙƙin Allah. To satarallahu auratuhu, Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai kare ma tsirecinka ranar alƙiyama. Wa man kashafa aurata akhihi muslim, wanda ya yaye tsiraicin ɗan uwansa musulmi, wanda iyaye tsiraicin ɗan uwansa musulmi, ka nuna wa mutane tsiraicin zaka ce kun gani kaza da kaza yake yi, kashafa Allahu auratahu hatta yafdahu biha fi baitihi. Ko a cikin gidanka Allah sai ya kunyata ka wata ran, a tsakiyar gidanka. Ba dai abin da kake ba, ka tona asirin yan uwanka, ka tona yan uwanka asiri, ka tona yan uwanka asiri, wallahi ko a tsakar gidanka Allah sai ya tona ma asiri. Ibnu Majah ya rawaito wannan hadisi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mambari, fanada bi sautin, Annabi ya ɗaga murya, ya ma'ashara man asala bi lisanihi wa lam yuqbil imanu ila qalbihi, ya ku waɗanda kuka musulunta da harshe, imani bai zauna cikin ranku ba, la tuzil musulmi na, ku daina cutar da musulmi, ku ƙyale musulmi, ku daina cutar da su. Wala tattabi'u aurati, kar ku dinga bin al'auran musulmai. Duk wanda ya bi al'auran musulmai, yan uwa, Allah zai kunyata shi ko a cikin gidansa, ko a cikin raƙumansa, ko a cikin jama'arsa. Duk wanda ya tona asirin nan uwansa musulmi. To yanzu jama'a, abin da ake ciki kenan yanzu, abin da ake ciki kenan yanzu, kowa so yake ya ga al'aurar ɗan uwansa. Minista ne, gwamna ne, mataimakin gwamna ne, ɗan majalisa ne na jiha, ɗan majalisar dattawa ne, Ɗan majalisa ne na tarayya, a shugaban ƙasa ne, matar shugaban ƙasa ce, matar gwamna ne, sarki ne, hakimi ne, dagaci ne, mai unguwa ne, wani babban ɗan kasuwa ne, a wani ɗan siyasa ne. Kowa so yake ga al'aurarsa don ya fita ya faɗa. Bata ƙyale ma malamai ba. Na ga wani bidiyo, wani na zamanin wani ɗan ɗariƙa ne ya saki wani malami ne na Izala, aka same shi da wata mata, ko a Sokoto ne, aka baza a cikin radio, a cikin WhatsApp, gashi tsirara, an kama shi. Sai kuma ga wani ya fito, shi kuma, shi ma kuma ko ba ɗariƙan ne, shi ma ɗan Izala ya gani, shi ma sai saki. To waɗannan abubuwa, ai almajiri likita ne, almajiri malami likita ne mai maganin ciwo, likita ne mai maganin ciwo. Kar ma ka bari a yi ta'adin, balle ka faɗa. Su sahabban Annabi ai ba sa kama laifin, ƙoƙari suke kar a yi. Allah ba cewa kar ku yi zina ba, sai ce wala taqrabu zina, kada ma ku kusance ta. Kaga kallo, daɗin zance, shafawa, rungumewa, tsotsar baki da makamantan wannan, ai shi ne yake kawa ai babbar. To wannan ɗin ma hatsari ce, kar a yi. Ido na zina, kallo, baki na zina, magana, kunne na zina, jin magana mai daɗi, hannu na zina, tabawa, kafa tana zina, zuwa baki na zina, a yi sumbata juna, sannan kuma sai babbar. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Wanda zana bin Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kalli Ka'aba. Faƙala, ya ce, ma a azamaki Ka'aba wa ba shi wayo Allah, mai mafi girman kiɗin nan, mafi wane ne mafi alfarmaki Ka'aba, irin wannan girma da kike da shi Ka'aba da alfarma. Wal muminu, kaga mumini, azamu hurbatan inda Allahi minki, alfarmar mumini, masallaci mumini, Abdullahi dan Umar ya ce ya fi ki Ka'aba a gurin Allah, don Ka'abar ba bauta mata ake ba. Fale abudu rabba hazal bait. Alfarman mumini, karkaci mutuncin nan uwanka. Yan uwa musulmi, da za mu daure, ko da ke ni gardi ne dan makarantar zaure, ni ban je jami'a ba, amma fa na san kulle-kulle. Ban je jami'a ba, amma na san kulle-kulle. Da za mu daure, siyasar nan da za ta zo ta gaba, amma wannan ma za mu iya gyarawa. Rana ɗayan ka daidaita kai da Allah, sai ku shirya. Ko sakan ɗaya ne za ka mutu, sai ku daidaita da Ubangiji. Balle shekara 3 muke nema yanzu. Wanda ya san ya ɓata, ya ɓata, ya ɓata, ya gyara kuma ya istighfari. Kuma halin da muke ciki, abin da ya sa duk muka samu damuwa, ba ma tsoron Allah. Corona duk ta firgita mu, ta hargitsa mana lissafi. Corona ta hargitsa mu, ta hargitsa mana lissafi. Turawa suka dinga aiko mana da labarai iri-iri, duk muka rikice, muka gigice, saboda ba ma tsoron Allah. Da muna tsoron Allah, ba za mu firgice haka ba. Kai a ce maka za a je a yi wa Ka'aba feshi. Ka'aba, Ka'aba, Ka'aba. Wanda sai dai an ga malamin boko, to shi ya yarda ba addini, boko sana'a. Amma malami, malam naɗin Allah, ba wanda mutane suka naɗa shi ba, ba wanda mutane suka naɗa shi ba, ko ya naɗa kansa, ya yi karatu ba a san shi ba, ya samu zaure ko kuma wani shago ya kama haya, ya fara kiran 'yan yara yana koya musu karatu. Daga baya in za a yi sallah, ya miƙe ya musu sallah, ya hana su shiga masallatai na inda ake sallah, ya janye hankalinsu. A'a, malam naɗin Allah ya san ba ai rigima aka fara yi da mu da sai da aka ga cewa ilimi ba kan wallasa ba ne. Yaya ɗan boko zai ganni ya ce min wannan ciwo bayi da magani, ba kuma rigakafi?
Annabi kuma ya ce min Allah bai taɓa saukar da cuta ba sai ya saukar da maganinta. Sai dai in baka sani ba. Sai dai in baka sani ba. Allah bai taɓa saukar da ciwo ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya saukar da ainihin maganin wannan ciwon. Mutuwa ce kawai da tsufa ba su da magani. Yan uwa, mu ji da kyau. Ai gashi yanzu ana ta nemo magunguna iri-iri, ana ta nemo magunguna, wani ya ce ina da maganin, wani ya ce kaza. Amma yan uwa musulmi, a hana mu haɗa sahun sallah, sahun sallah wanda Annabi ya ce ku haɗa sahu, kar ku la takhtalifu fa takhtalifa qulubukum, kar ku rarraba, zuciyarku za ta rarraba. Annabi ya ce ku haɗa sahu, liman ma kan yi Sayyidina Umar a wajen haɗa sahun sallah aka kashe shi. Yana cewa a daidaita sahu, a gyara, a haɗa kafaɗa. Sahabban Annabi, ta nan ake gane mutuwar rigarsu, wajen haɗa sahu ake gane mutuwar rigarsu saboda matsatsa. Yau gashi mun rabu. In ka duba talabijin ta Madina yanzu da aka fara sallah, wajen mita 2 tsakaninka da ɗan uwanka, Corolla. Makka in ka duba yanzu an fara sallah ciki, tsakaninka da ɗan uwanka mita 2 ko mita 3 ko 4 ma, Corolla. A'a, kai, mun yi wa Allah laifi. Akwai abin da muka yi mu musulmi masallata. Ai ba ruwan Allah da kafiri. Idan ka zama shaki, Allah yana da karnuka masu maganin shaki. Yanzu wannan cuta an ce ba a ganin ta sai an sa madubi, madubin ma babba ba ƙarami ba. Yanzu wannan cuta da ta kai girman kuda ko ta kai girman kudan zuma, idan za mu sa kanmu? To kuma yan uwa musulmi, duk abin da ya taso mana mu duba dama ga Alƙur'ani. Ko mai ya taso mana mu duba dama ga Alƙur'ani, mu duba ɗaya damar ta gefe ga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu yi amfani da hadisin manzon Allah da ayar Alƙur'ani. Saboda haka yan uwa musulmi, mai hatara, mu ji tsoron Allah. Ai malamin addini, Annabi ya gaya mar, ku kiyayi wa Allah fito na fito, ku kiyayi sabawa Allah, ku daina yi wa Allah fito na fito da manyan zunubai, ku daina yi wa Allah fito na fito da manyan zunubai, babu kunyar Allah. Allah zai haɗa ku da tsoro, ya haɗa ku da cututtukan da likitocin dama ba su san su ba. A tsorace muke yanzu. Ƙofarka ta yi ƙara, iska ta buga, ka firgita. Ɓera ya shigo ɗakinka yana taɓa takardu, ka firgita. Kana tafiya cikin motarka ka hangi taron mutane a tsaye, kana tsammanin 'yan fashi ne, ka ja burki ko ka koma. A firgice ake, kowa a firgice. Mai kaki ya firgita, mai rawani ya firgita, mai fitowa ya kiran sallah da asuba ya firgita, limamin da zai fito ya sallah ya firgita, ɗalibai da za su makaranta sun firgita, wani zai tafi gona noma a firgice yake, ko zai dawo ko ba zai dawo ba. Kowa a firgice. Mutum da mai bindiga da bindiga a hannunsa na gwamnati, amma a firgice yake. Da dogari guda ɗaya in yi tsawa sai a yi tsit. Da ɗan doka guda ɗaya muna yara, in ya zo unguwa ya tsaya da kulki ne, ba bindiga ba, kulki, in ya ce ka yi musu tsawa, kowa sai da shiru. Yanzu haka muke. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu girmama yan uwanmu. Ka ji abin da ɗan Umar ya ce, alfarmar mumini a wajen Allah ta fi Ka'aba. Imamu Turmuzi da Ibn Hibban sun rawaito wannan. Alfarma ta mumini To ka je ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi mumini, ka shiga radiyo ka yi masa ƙage, mutum miliyan 1 su ji. Wani ya ce Allah wadare, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kowa da abin da zai faɗa, wani ya ce Allah ya sauke. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku taron waɗanda kuka musulunta da harshe ba ku ba da gaskiya ba, kar ku dinga cutar da muminai. Allah, manzo Allah yana gaya wa Yahudu da sauran munafukai, wallam yadkhul al-iman qalbahu, zuciyarka imani bai shiga ba. La tuzul muslimina, kar ku cutar da musulmi, kar ku dinga cutar da bayin Allah. La taghtabul muslimina. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi da Muawiya radiyallahu anhu ya ce ya ji da kunnensa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, innaka in ittabata awratil muslimina afsadtahum aw kidta an tufsiduhum. In kana bin al'auran yan uwa, wani wai me wani yake ne? Na ga ya canza sabon babur ko ba gan shi ba? A zai wuce, bari zai wuce yanzu nan. Ka gani me yake yi ne? Na gan shi da sabon keke, a na gan shi da sabon mota, a na gan shi ya rushe katanga ina tadawa zai sabon gini. Me yake yi ne? A'a, wannan ba naka ba ne. Kar ka nemi ka dinga bata kana bin al'aurar yan uwanka. Duk abin da Allah ya ba wani bai kare a gurin Allah ba. In ka roƙe shi zai baka. Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara musu yadda, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man mashafi hajatu akhihi, wanda ya tafiya dan biyan buƙatar dan uwansa, kana khairan lahu min al-itikafi 10 sinina, ya fi ka je kai itikafin shekara 20, shekara 10. Dan uwanka ne ya zo yana da wata buƙata, ya ce wani ido Allah, ina ga Allah kuma na kama kafa da kai wajen abu kaza da kaza. Sai ka ce masa to bismillah mu tafi, tayi mu tafi. Sai ka wuce gaba ka je wajen da wannan buƙatar take. Annabi ya ce ya fi maka da itikafin shekara 10. Taɓija. Wa man itikafa yawman ibtiga wajh Allah, wanda ya yi itikafi rana ɗaya don neman yardar Allah, Allah zai sanya tsakaninsa da wutar jahannama nisan nisan nisa na kwana ɗaya, balle shekara 10. Wannan alfarmar ɗan uwanka. Kar ka yi ci da ceto don Allah, kar ka yi ci da ceto, kar ka yi ci da ceto. Eh to zan je, amma nawa zaka bani? Ayya, kar ka yi, kar ka yi, ka je don Allah, kuma ka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai maka. Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu la fi hajatil abdi, Allah ba zai gushe ba cikin buƙatar bawa ma dama fi hajati akhihi, matuƙar ya dawwama shi ma akan biyan buƙatar ɗan uwansa. Idan ana neman za a yi sharri, a ce a zo a nemo ka, hanyar duk da za a yi sharri ka sani, in dai sharri za a yi a nemo ka, ce nawa za ka ban? Ai dama na ji kakarsa abin kunya ta shigo nan, kakansa ko ubansa ai kaza da kaza ya zo nan aka yi, bari nawa za ka ban? Allah sarki. To in Allah ya maka nasa a filin alkiyama ba za ka ji daɗi ba. Kar ka yi. Idan wani zai yi ka hana shi. Wansur akhaka zaliman aw mazluman. Annabi ya ce ka taimaki dan uwanka yana azzalimi ko wanda aka zalunta. Shi azzalimi ne, taimake shi. A shi aka zalunta, taimake shi. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, a wannan yayi zalunci, an zalunci wannan, na taimake shi, to yaya zan taimaki kuma azzalimi? Annabi ya ce ka hana shi yin zaluncin, shine ka taimake shi. Rawahu Tabarani Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. A wani hadisi na Imam Tabarani daga dan Umar, Allah ya kara musu ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna lillahi aqwaman ni'aman yaqirruha indahum ma kanu fi hawaijil muslimina. Allah yana ajiye arziki da alkhairi ga wasu mutane. Kai kanka abin ya ɗaure ma kai, komai ka taɓa alheri, komai ka taɓa kuɗi. In abu ya ƙi sauwa, in ka so sai ka sayar. A me ke kawo wannan? To ashe alkhairin da kake wa mutane ne. Malam ya mulluhum fa idza malluhum naqalha ila ghairihim. Komai ka taba sai alheri, komai ka taba sai ya kyau. A'a, ashe Allah ne ya ajiye ka ka zama wakilinsa. Allah ne ya ajiye ka ka zama wakilinsa. Zai dinga turo mutane, wani ka san shi, wani baka san shi ba, wani ka manta da shi, wani wucewa ya zo yi. A'a, sai gashi ya zo nema kuma ka bashi. Ashe abin da ya kawo maka wannan baka gaji ba. Duk wanda ya zo aka jima, wani ya zo, ga kayan can kuma an siyar. Kirwa, alo, to a alhamdulillah, hariba nawa aka samu? A dubu kai, madalla madalla, alhamdulillah. Kana je waya, sai wani ce: Alhaji, baka da baka da ma. Sai ya shiru, ka san buƙata ce ta kawo shi, sai ka bashi. Can sai wani yaron ka ya zo da takarda, sai kai wannan fa, ai a to kai ma dan aikin da ka zo, wane a bashi kaza, sai ka miƙa. Kana ajiyewa sai a ce: Alhaji, wani na sallama. Ce bi shigo man, waye? Ce ba mu san shi ba, zo man. Hala na lafiya lafiya ne? Ce Alhaji, wallahi zuwa ne a ce. Eh, to ai ba komai, wanda je ka bashi kaza. To Allah yana ajiye ka ne don ka zama wakilin Allah. Zai ta turo mutane. Idan ka gaji, malam ya mullu, ka ga ka gaji, wanda ya kai ni, kowa sai ya ce nan waje na zai zo, sai ku dinga turo mutane, kowa sai ya ce waje na to kowa. Sai Allah ya ce a'a, to tunda ka gaji, sai Allah ya ɗauke wannan abin sai ya ba wani. Sai ka zauna ka wuni ba wanda ya zo gurinka, ga kayanka a kasuwa, ka wuni ba wanda ya taya. To Abu Sheikh Ibn Hibban cikin littafin Ladan Aikin Alkhairi, daga dan Umar, shi kuma daga Abi Huraira, Allah ya ƙara musu ya dace, Annabi sallallahu alaihi suka ce ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man mashafi hajjata yi, wanda ya tafi cikin biyan buƙatar ɗan uwansa musulmi, hatta yuthbitaha, aka yi dace ka je Allah ya biya buƙatar, azallahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai maka inuwa ranar alƙiyama. Waje ala bi 75,000 malakin, Allah zai haɗa maka mala'iku 70,000 yi salluna alaihi, suna maka, suna nema ma gafara, inda safa ne har yamma, inda yamma ne har gari ya waye. Ta maganan babba ce. Jama'a, kuna ji kuwa? Duk mutumin da ya tafi neman biyan buƙatar ɗan uwansa, ka wuce gaba, Allah ya taimaka buƙatar ta biya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka inuwa a inuwa al'arshi. Kowa ya san zafin ranar alƙiyama, babu wata inuwa sai inuwa al'arshi. Sannan Allah zai sa mala'iku 70,000 suna nema ma gafara, inda safe aka yi har yamma, inda yamma aka yi har gari ya waye. Wala yarfa'u qadaman illa hatta Allahu anhu biha khadi'atan wa rafa'a lahu biha darajatan. In ka tafi, duk daga kafa da kai ka taka, Allah zai baka lada. Ka taka, Allah zai daga maka daraja. Ka taka, Allah zai baka lada. Ka daga, Allah zai shafe maka laifi. Wai wai wai, Allah kuma zai tabbatar da digadiganka ranar da kafafuwa suke kubucewa su fada cikin jahannama. Wato an ka wuce gaba wajen biyan buƙatar ɗan uwanka musulmi, to ka yi sa'a.
Ran da kafa take subucewa ta fada akan siradi, ta fada wuta, kai Allah zai tabbatar da kafarka ka wuce salin alin cikin gidan aljanna. Ibn Abid Duniya, Allah ya kara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man masha fi hajati akhihi muslim, wanda ya tafiya cikin biyan buƙatar dan uwansa musulmi, kataballahu lahu bi kulli khatawatin 70 hasanatan wa maha anhu 70 sayyi'atan ila an yarji'a ila min haisu faraqahu. Allah zai rubuta maka lada 70, zai shafe ma zunubi 70 har ka je ka dawo. Fa in qudiyar hajatuhu, in Allah ya biya buƙatar dan uwanka da ka je nema masa biyan buƙata a hannunka, kharaja min zunubi ka yi muratu ummu, ka fita daga zunubanka kamar mahaifiyarka ta haife ka nan. To jama'a musulmi, mu dinga kyautatawa wajen biyan bukatan yan uwanmu, mu daina tonawa yan uwanmu asiri, mu zama tsakaninmu da yan uwanmu ayyuka na alkhairi, mu daina tonawa yan uwanmu asiri. Ma'aikaci na gwamnati idan zai iya dakatar da barna, kada ya bari ta fito. Ma'aikacin gwamnati ne ko ma'aikacin kamfani, sai ya yi wani abu mara kyau a kamfani, kai ka gani kuma ka san babu kyau, sai ka riƙe hannunsa: wani, eh, ka bani kunya, da Allah mai da abin nan. Zai ji daɗi a ransa, kuma ya ji baka gaya wa kowa ba. Kai ma wata ran zuciya ce da Iblis, Iblis da zuciya da suka sa shi yayi wannan. Kai ma wata ran baka fi ƙarfin zuciya da shaidan ba. In waya zami da Iblis wanda ya fara yi wa babanmu Annabi Adamu shigantaka, balle mu? Kamar da na faɗa da farko, duk wanda kaga ya ci mutuncin ɗan uwansa, shaidan zuciya. Shi yasa Annabi ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ala wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Kun ga wannan? Kun ga zuciya hatsari ce. Yanzu nan za ta jawo maka alkhairi in baka yi dace ba, yanzu za ta jawo maka sharri. Kun ga wannan harshe hatsari ne, bai bar kowa ba. Ya kyala malamai, a bai kyala malamai ma ba. Ganin yanzu ga na yi magana waya hannu ɗazu, ba kwa ganin yadda malaman nan da suke ta muhawara a cikin wayar hannu, wannan ya ce kaza. Ya kamata mu san cewa akwai wanda ba musulmi ba yana kallon mu, akwai wanda ba musulmi ba. Inda hali tashi ka je ka samu ɗan uwanka da ya ce kaza. Wani, eh, na saurara ka ce kaza. Ce eh, ƙwarai, ai Annabi ne ya ce kaza da kaza da kaza. Ta kuma ga inda Annabi ya ce kaza da kaza. Ku ƙari junanku. Amma kana faɗar mugu, kana faɗar zafi, yana faɗar zafi, to ai ba mai sauraro. Misali yanzu ina ɗariƙa, ka duban ka kira mushriki ko kafiri ko ɗan bid'a, ba zan saurare ka ba. Kai kuma ka ce Ahlus sunna, ni kuma in ce maka baka ƙaunar Annabi, baka ganin girman manzon Allah, ba za ka saurare ni ba. A yan uwa, mu dinga yi wa junanmu adalci. Har matsayin masallacin Annabi, wani sahabi fitsari yayi a masallacin, fitsari yayi, sahabbai suka yi ca a kansa. Annabi ya ce ku ku bashi, saboda shi manzo Allah likita ne, Allah ya aiko shi don sauƙaƙawa. Bashiru yassiru wa la tu'asiru, bashiru wa la tunafiru. Sauƙaƙawa mutane ake yi. Ya gama fitsarin, Annabi ya ce a kawo ruwa a guga, ya ce ku zuba a wajen. Sai ya ce matso, ya ce bawan Allah, nan masallaci ne, ba a komai sai ibada, sai zikiri, sai kaza. Ce to, sai ce Allah ka yi min gafara ni da Muhammadu, ban da sauran mu biyun nan, Allah ka yi mana gafara. Annabi ya ce, annabi ya yi murmushi, ya ce a ya ce rahamar Allah mai yawa ka haɗa ta daga ni sai kai. Abin da ya sa yi wannan addu'a, annabi ne ya masa magani, shine likita, sauran tsawa suka mar. To ko magana za ka yi wa mutum akan maulidi, akan salatul fati, akan jauhara, akan wane ne, yi masa a hankali. Malamin da ya koya mar shi ma a hankali ya mar, ba da zaki yi mar ko da faɗa ba, har ka fahimtar da shi. Shi kuma ya ce a'a, ba a salatul fati, ba a maulidi, ba a jauhara, ba a kaza. To shi ma ba zaginsa za ka yi ba, shi ma bi shi a hankali cikin nutsuwa, sai ku fahimci junanku. In ba ku gane ba, wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Duk inda wani mai ilimi yake akwai malaminsa. Kar ka ɗauka kai ne malami, kai ka isa, kai ka iya fassara, kai ka iya huɗuba, kai ka iya lacca. Ku daina bari kuna maganganun annabi mutane suna tsawa, ana wani Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ana maka kaza da kaza da kaza. A'a, Annabi Musa alaihi salatu wasalamu da nassin Alqur'ani cikin Suratul Kahfi tambayarsa ba ka yi, wane ne mafi, akwai mafi ilimi yanzu kuwa a nan sai kamar ka? Sai ce babu. Allah ya haɗa shi da Sayyidina Hallur alaihi salam, duk masu ilimi ne, kowa ya san wannan hanya. Ga matsayin Sayyidina Hallur alaihi salatu wasalamu, shi ba annabi ba ne, ainihin waliyi ne ko kuma annabi ne, amma kuma gashi ga dai matsayinsa dai a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma in ba dan Allah ne ya gaya mana ba, ya za a yi Annabi Musa ya je ya zama almajirin Sayyidina Halluru? Ya za a yi? Ya za a yi da gadon Barkisu da Annabi Suleimani yake so ya ɗauko, a ɗauko gadon a kawo fadarsa? Yawa ya ce ayyukum ya tini bi arshiyawa, zai kawo min gadon Barkisu? Har wani ifriti ya ce zan kawo gadon. Amma ƙarshe qala allazi indahu ilmu min alkitabi, wazirin Annabi Suleiman Asaf dan Barhaya, sai kira sunan Allah, sai ga gadon daga Yaman ya zo fada Annabi Suleiman, ba ƙura ba danshi, ba ƙura ba ruwa. Annabi Suleiman ya ce haza min fadl rabbi. Mutum ne ya addu'a ya kawo gadon, kuma bai kai Annabi Suleiman ba. Shin waye kai addini ma Yaman? Waye kai musulunci Yaman? Tsuntsu ne alhuda-huda. Shi ya karɓi wasiƙar Annabi Suleiman ya je jefa a gadon Barkisu. To kai kuma ina ka samu addinin? Kar ka matsa, kar ka bashiru wala tunafiru. Iya tajawidinka da iya karatunka, kakarka bata iya ba wallahi. Ka ji na yi rantsuwa? Duk wanda zai feleke ya tule, ya zagi malamai, ya zagi yan uwa, ya kushe malamai, wallahi abin da yake karantarwa kakarsa bata iya ba. In ba ya sa ma uwarsa wallahi bata iya ba. Da Allah ya hore maka, yi wa iyayenka addu'a da suka mutu da kyakkyawan niyya. Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu, Allah ya kera ma kabarinsu. Kuskuren da suka yi da kyakkyawan niyya, Allah ka yafe musu. Tajawidin da ka iya, da wani karkala da gunna da ifa'i da wane ne duka, da iya faɗin baki da iya farin. Kuma yanzu duk wannan wa'azi da muke yanzu, mun ma daina wa'azin sallah. Yanzu wannan wa'azin sallah ya zama ƙauyenci, sai wa'azin cashiya. Kawo kan mumbari ba rawani ba alkyabba ba ma takobin ba sanda. Ayyuhan nasu, sai a ce Allahu akbar, ayyuhan nasu, Allahu akbar. Ana ziga ka, kai kanka baka san matsayinka a gurin Allah ba, su ma ba san matsayinsu a gurin Allah ba. Mi hattara. Allah ya fito da ilimi, Allah ya yada ilimi yanzu a ƙarshen zamani, kowa ya sani, mace da namiji, ɗan gari da baƙo. To Allah zai kama mutane da hujja. Mai wa iyayenmu da suka rasu addu'a, mai wa kakanninmu da suka rasu addu'a, ba sai karatu irin namu ba. Nasu karatun kankani ne na tsoron Allah. Ahalari ne malaman dama magabata, ahalari ne da ta ƙurɗabi.
Ahalari, Kurdabi shi ne da shi suka san sallah, da shi ake ganin girman su a unguwar. In suka yi magana ta zauna, in mace ta yi yaji suka ce ta koma, ta koma. In wani ya saki mata, in suka kira shi ce mai da ita, ta koma. Yanzu ga littattafan ka ɗirka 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 ɗirka, ka cika kanta da littattafai. In wata ta fito ka ce ta koma, ba za ta koma ba. In wani ya saki mata ya ce kamar ce ba za ta gaje, ka ce malam an ki ta koma. Shi yasa ce muku yanzu mun kai matsayin da ba dama mu kirawo gwamna ya zo, ba dama mu kirawo shugaban ƙasa ya zo, ba dama mu kirawo ɗan majalisa ya zo, ko kansila ka kira ba zai zo ba. Saboda me? Irin karatun da kake da shi ya gane kai ba na Allah ba ne. In na Allah ya kira shi zai zo, in ma bai kira shi ba zai ji. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani. Allah ya tsare mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Allah, kuskuren da muka yi, Allah ka yafe mana. Wanda muka faɗa daidai, Allah ka shirye mu. Allah ka shiri bayan mu. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Wannan annoba, Allah ka mana maganinta. Likitocinmu musulmai masallata, Allah ya ƙara musu basira da ƙwarewa cikin aikin likita don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasar mu, ka tsare mana al'ummarmu da jihohinmu. Allah ka tsare mana jama'ar mu, ka kiyaye mana sharrin 'yan tada ƙayar baya, ka ba mu nasara. Shugabanninmu gabaki ɗayansu, Allah ya sa su gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.